Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri Gani Gawa Ne a littafin nan Maliku Saif ɗan Sarki Ziyazinin na huɗu, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin mun gaya muku cewa an ɗaura auren Maliku Saif da Amlika. To tun ranar da aka ɗaura auren aka ɓarke da biki, aka ta shagali har kwanaki 7. Bayan da aka gama shagalin biki kaf, a rana ta 8 da dare aka raka ango zuwa gidansa, duk kowa ya watse, aka bar Maliku Saif a tsaye bakin ƙofar ɗakin amarya yana tunanin yadda zai shiga. Ya ɗaga kai ga dogon ɗaki ya sha ado na amarci, ya kama ƙofa ya buɗe ya shiga, ya hango amarya tana zaune ta yi shirin, kanta ya tokare da rumfar gadon. Ko da ta gan shi sai ta buɗe baki za ta yi dariya, sai ga bakin kamar ƙofar wani birni saboda girma. Ya matsa kusa da ita, ta ɗauke shi kamar wani ɗan jariri, tana kallonsa ta ce da shi, "Barka da zuwa angona," tana murmushi. Na muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Ya dube ta da ya ga har ma ta fi yawancin mutanen da yake gani a garin girma. Ya ga kanta ƙato kamar dutse, wuyanta kuwa ya yi tsayinsa gaba ɗaya, ga kauri kamar wata ƙatuwar bishiyar kuka. Ko da ya ga haka sai miƙe tsaye, sai gashi ɗan curut a gabanta. A wannan lokaci sai tuna da girman bakinta, ya san idan ya faɗa cikin bakin nan kamar ya faɗa rijiya ne. Saboda haka sai dube ta ya ce da ita, "Kai, amma ku ke wannan amarya tawa kin ƙayatar da ni ƙwarai. Gashi kuma yanzu mu garinmu muna da wata al'ada ta mu wadda mutum baya hira da matarsa a daren farko na angwancin su sai a dare na biyu." Jin wannan magana tasa sai Amlika ta dariya ta ce, "Kar ka damu, ai in dan wannan ne babu komai, ni na haƙura sai lokacin da duk ka buƙaci hira da ni." Haka Amlika ta kwanta ta kwantar da Maliku Saif gabanta, sai ka ce wani jariri ne a gaban uwarsa. Jim kaɗan bacci ya kwashe ta har ta fara munshari. Iskar munsharinta tana bugun Maliku Saif, yana jin ta kamar wata guguwa irin wadda ke kaɗawa lokacin da hadari ya taso. A wannan lokaci da ya fuskanci barcinta ya fara nisa, sai tashi tsam cikin sanda, ya sa kayansa, ya ɗau jakarsa cikin sanda, ya buɗe ƙofa ya fito daga ɗakin, ya riƙa bi ɗaya bayan ɗaya yana buɗe ƙofofin gidan, sai ya fito waje ya kama hanya a guje ya tasama bakin kogi. Kafin ya ƙarasa sai ya gama da Arfajata a hanya, da ganinsa sai ya tsaya. Arfajata ya dube shi ya bushe da dariya. Maliku Saif ya ce, "Kai kuwa yaya aka yi kai min haka? Na nemi shawara ka game da magana auren wannan 'yar sarkin, ka riƙa ƙawata min ita, ka yaudare ni, ka ce wai ita ma gajeriya ce kamar mu, ashe ba haka ba ne, ka haince ni." Arfajata ya amsa masa ya ce, "Ai ina sana na gaya maka haka, kuma na yi maka haka ne domin na ga kana nema ka shagala bisa abin da ya rabo ka da ƙasar ku, kana nema ka shantake ka ɓata lokaci a nan, shi yasa ne maka haka. Yanzu ai gashi ka fito ba shiri, ni dama nan na gaji da zama da waɗannan mutane, dama yanzu nan ni kai nake jira ka zo mu gudu gaba ɗaya ni da kai." Jin wannan magana ta Arfajata, Maliku Saif ya bushe da dariya ya ce, "Kai, wannan mutumin da hikima kake, domin ko magana ka haka take, babu shakka na so na shagala a wannan ƙasa. To maza mu azama mu isa bakin kogi, domin yanzu na san abokan tafiya ta suna can suna jira na." Maliku Saif da Arfajata suka rantuma a guje zuwa bakin kogi. Da zuwansu suka yi sa'a wasu ayarin fatake sun sauka a wannan gaba, sun yi 'yan gyare-gyaren jirgin su, kuma a wannan daren za su tafi. Da zuwansu suka bi ayarin nan suka shiga jirgi, aka tuka jirgi ya fara tafiya bisa ruwa. Ana cikin haka sai suka jiyo sautin murya ana cewa, "Ku dawo min da mijina, in ba haka ba zan biyo ku na kewar da jirgin naku." Da suka hanga sai suka hango Amlika a fusace ta faɗo cikin ruwa ta biyo jirgin gadan-gadan da nufin za ta kifar da su. Ganin haka Maliku Saif ya ce a kawo masa kwari da baka. Nan da na aka kawo masa, ya ɗana kibiya ya ta karkare ya taɓe kyauro. Nan ya auna Amlika ya saka mata kibiya ƙahon zuci, ta yi ƙara ta yi sama ta faɗi ta baje a kan ruwa matacciya. Suka juya suka dukufa wurin tuka jirgi da gaggawa suka bar wannan nahiyar kwata-kwata. Bayan sun samu kimanin watanni 2 suna tafiya bisa ruwa, suna ci suna sha daga ƙwaryar nan ta Maliku Saif. Wata rana suna cikin tafiya bisa ruwa cikin jirgi sai igiyar ruwa ta murɗa, ruwa ya riƙa bori yana tsiri sama yana dawowa. Nan da nan kogi ya hautsi ne ya riƙa kumfa, jirgin da suke ciki ya riƙa hajijiya kan ruwa yana tangal-tangal yana neman karyewa. Ko da duk jama'a da ke cikin jirgin suka ga haka, duk sai suka ruɗe, wasu suka kama kuka saboda ganin halin da jirgin sai ke ciki. Shi ko Maliku Saif sai ɗaga hannuwansa sama yana addu'a yana roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su daga wannan halaka da suka shiga. Can bayan wani ɗan lokaci sai wata iska mai ƙarfi ta taso. Tasowar wannan iska sai sa lamari ya sake dagulewa, domin wannan iska duk sai ta bi ta kakkarya lemunan jirgin.
Ta kakkare jirgin, duk jama'ar jirgin nan suka zuba cikin ruwa baki ɗaya. A wannan lokaci sai Maliku Saif ya wuf ya kama wani ɗan allon jirgin wanda yake yawo kan ruwa, ya riƙe gam da hannunsa na hagu. Sannan da hannunsa na dama ya wuf ya riƙo riga abokinsa Arfajata ya jawo shi shi ma. Sai suka riƙe wannan allo su biyu. Allon nan ya yi ta yawo da su kan ruwa, suka yi ta yi har tsawon kwanaki 8. A ranar 9 da asuba ruwa ya koro allon nan da suke makala a jikinsa gaɓar kogi. Ko da suka ankara allon nan ya zo gaba, sai duk suka saki allon suka kama iyo suka fito daga cikin ruwan. Suka iske wani ƙaton fili babu komai a cikinsa sai farin yashi fari fat. Suka samu waje suka zauna nan. Maliku Saif ya ɗauko ƙwaryar nan tasa ya buƙaci abinci. Ya zo suka ci suka ƙoshi suka kwanta domin su huta. Duk sai bacci kwashe su. Suka yi ta barci har rana ta fito, daga cikinsu babu wanda ya farka. Suna cikin wannan barci sai ga wasu mutane su uku, kowannensu yana riƙe da kwando da koma ta kamun kifi. Ko da suka gansu suna kwance suna ta sharar barci, sai suka zo suka tsaya a kansu suna kallon su. Can sai ɗaya daga cikinsu ya ce da sauran, to su kuma waɗannan daga ina, ko me kuma ya kawo su nan oho? Sai ɗaya daga cikin ragowar biyun ya ce, kai ai ku waɗannan ina jin duk yadda aka yi 'yan safara ne, domin ku dubi tufafin da ke jikinsu. Sai ɗayan ya ce, na fi yarda da zancenka, domin ko da ganin waɗannan tufafin da suke jikinsu lalle waɗannan mutanen attajirai ne 'yan safara. Maliku Saif da Arfajata suka farka daga bacci suka ga waɗannan mutane a tsaye kansu. Ganin haka sai Maliku Saif ya ce, mu baƙi ne a wannan ƙasa taku, kuma sababin zuwan mu nan shine mu mun kasance 'yan safara ne, muna tafiya cikin jirgin mu tare da ayarin mu, jirgin ya karye, duk 'yan uwan mu suka halaka. Sai mu biyun nan da muka riƙi wani ɗan allon jirgi kwana da kwanaki har ya kama nan wurin. Saboda haka yanzu mu mun miƙo kanmu amana gare ku, kada ku zarge mu ko ku ha'ince mu don muna baƙi a ƙasar ku. Ɗaya daga cikin mutanen na ya amsa masa ya ce, lale da ku, ai mu ba mu da halin da za mu cutar da ku, kuma mu al'adar ƙasar mu ce girmamawa da karrama baƙo. Saboda haka yanzu ku jira mu yi su mu kama kifin mu mu gama, domin abin da muka zo yi kenan. Idan muka gama sai mu tafi tare da ku zuwa ga sarkin mu. Idan kun yi sa'a sai ya ba ku wani jirgin da guzuri ku koma zuwa ƙasar ku. Maliku Saif ce, kai ma da wani al'ada taku ta karrama baƙo, maza ku yi sunku mu tafi tare zuwa wannan sarki naku. Mutanen nan suka shiga ruwa suka fara su kuma su Maliku Saif suna zaune suna kallon su. Can sai Arfaja ta yi duba Maliku Saif ya ce, kai ni fa mutanen nan ban yarda da su ba. Anya ba wani makircin suke so su kulla mana ba, su ja mu cikin ƙasar su. Maliku Saif ya ce, kai ai ku ni ban ga alamar makirci a tare da su ba. Arfaja ta ce, to ni dai gaskiya ba zan bi su ba, sai dai kai in za ka bi su ka bi su, amma ni a nan zan zauna har sai wani jirgin ya zo na hau na bi su. Yayi ya shawo kan Maliku Saif akan kar ya bi su, amma ya ki babur ya ce shi sai ya bi su. Ko da mutanen nan suka gama son su sai suka zo, Maliku Saif ya ban kwana da Arfajata ya bi mutanen nan zuwa cikin gari. Bayan sun dan samu wani lokaci suna tafiya sai Maliku Saif ya hango katangar birnin katuwa ta zagaye garin. Sai raya a zuciyarsa ya ce, kai lalle wannan babban gari ne. Ko da ganin wannan ganuwar tasa lalle sarkin wannan ƙasar babban sarki ne ƙwarai. Da suka kusanci ƙofar birnin sai ga mutanen nan sun bauɗe sun ɗau wata hanya daban ba ta shiga birnin ba. Sai ya tambaye sai ya ce, wai shin ina za mu je ne? Ba ga hanyar shiga birnin naku nan ba? Sai suka amsa masa suka ce, i nan ne hanyar shiga, to amma duk jama'ar birninmu da sarkinmu suna kan dutsen can na bayan birni. A nan duk muke zaune. Wannan birni da kake gani babu kowa a cikinsa. Sauran bayani ka bari mu ƙarasa ka je daga bakin sarkinmu. Maliku Saif mamakin wannan lamari ya raya a zuciyarsa ya ce, bari na bi waɗannan mutanen, idan ma wani makirci suka kulla ai duk zan iya da su. Ya bi su suka nufi dutsen nan, da zuwan su gindin dutsen sai ya ga wurin duk shemomi ne na tanti a kakkafe, ga mutane duk ana ta harkoki ko ina, kai gari dai sosai. Da zuwansu suka wuce da shi zuwa shemar sarkinsu, da shigarsu suka faɗi gaban sarki suka gaisuwa, suka kwashe labarin gamuwarsu da Maliku Saif suka gaya sarki. Shi wannan sarki sunansa Sarki Ɗaliku. Ko da ya ji wannan labari na Maliku Saif sai tausaya masa, ya umarni a bashi masauki ya huta tukuna kafin sarki ya taimake shi ya tafi. Aka ba Maliku Saif masauki, aka kawo masa abinci ya ci ya sha ya kwanta ya bacci har da munshari. Gari na wayewa aka kawo masa wani abincin ya ci ya sha daga inibi da lemon zaƙin da aka kawo masa.
Bayan ya gama sai ya fito ya tsaya bakin shema domin ya ɗan miƙe ƙafarsa, sai ya ga mutanen wannan gari sun taru, ga sadaukai bisa dawakai, ga barade suna ta wasan gwajin yaƙi, jama'a ana kallo. Ganin irin yadda mutanen nan ke kan dawakai babu siddi babu linzami, sai abin ya bashi mamaki. Haka dai ya tsaya yana ta kallo har zuwa wani ɗan lokaci, sai ga duk jama'an nan an watse, kowa ya kama harkokinsa. Shi ma sai koma ya zauna cikin shemarsa, ya zauna yana 'yan tunane-tunane. Zamansa ke da wuya sai ga wasu mutane su biyu sun shigo, da zuwansu suka gaida shi, suka shaida masa ya zo, sarki Ɗaliku yana kiransa. Ya tashi suka wuce gaba yana biye da su har fada. Da zuwansa ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa. Sarki ya amsa masa ya ce, ya baƙunci, ya kai wannan maɗaukakin baƙo namu, kai ɗan wanne sarki ne, ko kuma sarkin wace ƙasa ne kai, kuma me ya kawo ka wannan ƙasa tamu? Ya amsa masa ya ce, ni ne Maliku Saif ɗan Zihazinin sarkin ƙasar Yemen, kuma na fito ne bisa wata buƙata tawa, muka shigo jirgi ni da jama'ata, igiyar ruwa ta karya jirginmu, jama'ata duk suka halaka, sai ni da wani bawa nawa kaɗai muka tsira, muka riƙi wani guntun allon jirgi ya kawo mu nan gaɓar ƙasarka. A nan sai mutanenka suka gan mu suka taho da ni nan wajenka. To kaji wannan shine labari na, amma kai kuma ya aka yi kasan ni sarki ne har ka tambaye ni? Sarki Ɗaliku ya murmushi ya ce, ba wani abu ba ne yasa na fahimci kai sarki ne illa kawai wannan ƴar alamar da ke fuskarka ta kundukukinka na dama. Domin wannan alama ce wadda ba kowane mutum take fitowa ba, illa manyan sarakuna ko 'ya'yansu. Wannan kawai shine abin da yasa na gane. Maliku Saif ce da sarki, lokacin da na shigo wannan ƙasa taka, na ga abubuwa guda biyu waɗanda suka bani mamaki, kuma ina so ne tambaya a kansu. Sarki ya ce, maza yi tambayar ka, ni ko zan amsa maka. Maliku Saif duka ya ce, tambaya ta ta farko ita ce, me yasa na ga mutanen ƙasar nan suna hawa doki ba tare da siddi da linzami ba? Sarki ya murmushi ya ce, menene siddi da linzami kuma? Ai mu waɗannan abubuwa da ka faɗa mu nan ba mu san su ba, ba mu taɓa jin su ba ma sai yanzu. Ya girgiza kai ya ce, to kafin na bar wannan ƙasar zan sanar da ku siddi da linzami. Tambaya ta ta biyu kuwa ita ce, me dalilin da yasa ga birnin ku can ginanne kuka baro shi, kuka fito kuka kafa shemomi kuke zaune? Sarki ya gyara zama ya ce, dalilin da yasa kaga mun baro wannan birni namu mun komo nan mun tare shi ne. Can cikin wannan birni namu akwai wani shedanin maciji ƙato wanda tsayinsa ya kai zira'i 20, sannan kaurin jikinsa ya kai kamu 7, kansa ƙato ne kamar na turange, yana da manyan idanuwa jajaye ga faffaɗar ƙofar hanci da ƙaton baki da dogayen haƙora masu tsini. Sannan kuma shi wannan maciji numfashinsa guba ne ga bil'adama, sannan kuma bakinsa wuta yake fesarwa. Shekara da shekaru wannan maciji ya hana mu sakat, ya ta hallaka mana mutane. Kowane lokaci in mun yi nufin yaƙarsa da mun nufi inda yake kafin mu je sai ya riƙa numfashi yana horo mana hayaƙi, jama'an mu suna shaƙa suna mutuwa. Kai da muka gaji shine muka yo ƙaura muka fito muka bar masa garin muka da nan muka zauna. To kaji wannan shine dalilin fitowar mu ka zo nan ka same mu. Da ya ji wannan labari na sarki sai ya ce, to ba komai, ni zan gusan muku da wannan bakin ciki naku. Sannan ya buƙaci a kawo masa icce da kayan aikin kafinta da jemammiyar fata da tama da kayan ƙira, duk aka kawo masa waɗannan kayayyaki. Sannan ya ce a tara masa saka da badukai, aka yi shalla duk suka taru. Ya ɗau icen nan ya sassaƙa, ya yi siddi, duk masassaƙan nan suka gani. Sannan ya umarce su da kowannensu ya sana'anta kamar yadda yi. Duk suka dukufa suka yi kamar yadda yi. Sannan kuma ya rufa masa fata ya ɗinke shi, duk dukawan da ke wurin suna gani. Sannan ya umarce su da kowannensu ya ɗau ɗaya daga cikin siradan da masassaƙan nan suka sassaƙa ya ɗinka masa fata kamar yadda yi. Nan da nan kowannensu ya aikata kamar yadda aka yi. Sannan ya kuma ɗinka matasai na fata guda uku, ɗaya ya ɗinka shi a saman siddin wanda za a zauna a kai, sannan guda biyun ya ɗinka su a ƙasan siddin inda za a riƙa ɗorawa. Ya umarci dukawan nan su ma suka aikata kamar yadda yi. Sannan ya ɗinka fatu na likahu guda biyu, dama da hauni, su ma suka yi kamar yadda yi. Daga nan sai sana'anta fata, ya yi sharkwala da majayi, duk suka aikata kamar yadda yi. Sannan ya juya kan makera ya ƙera likahu da ƙarfen linzami da bakuna, su ma maƙeran nan duk suka kwatanta suka sana'anta kamar yadda yi. Sannan ya haɗa siddi kaf ya haɗa linzami, su ma duk suka harhaɗa kamar yadda ya haɗa. Ya juya ya dubi sarki ya ce, wannan shine siddi, wannan shine linzami. Ya kuma buƙaci a kawo dokin sarki, nan da na aka kawo doki ya ɗaura masa siddi ya saka masa linzami. Sannan ya ce da sarki ya zo ya hau.
Ba tare da ɓata lokaci ba sarki ya taso, aka ɗora shi bisa siddin, aka sa masa ƙafafunsa a cikin likkafin nan, ya zauna daidai. A wannan lokaci sai sarkin nan ya ji shi akan siddin nan kamar akan kujerarsa ta mulki yake. Ya jingina ba ya ji matari na kucciyar siddi, ya ji ƙafafunsa sun tsaya tsaf a cikin likkafu ba kamar da ba da in ya hau suke rutu. Sai ya ji daɗi, ya farin ciki da wannan hikima, ya zaburi doki, ya sukuwa, ya kai ya komo, ya kuma kaiwa ya komo, ya ja linzami, ya zame gaban Maliku Saif, sannan ya sauko. Waziransa guda biyu na dama da na hagu, kowannensu aka kawo masa doki, aka sa musu linzami, aka ɗaura musu siddi, duk suka hau, su ma suka gwada suka sauka. Daga nan duk jama'a gari su ma suka yi ta gwadawa suna murna. Haka aka yi ta yi a wannan rana har gari ya waye. Bayan da gari ya waye, rana ta ɗan ɗaga, sai sarki ya fito ya zauna a fada. Fada ta cika ana ta fadanci. Can sai ga Maliku Saif ya shigo, da zuwan sai gaida sarki, ya koma waje ɗaya ya zauna yana kallon jama'a. Zaman sa ke da wuya sai sarki ya fuskance shi ya ce, kai madalla da kai wannan bako namu, domin ka kyauta da ka koya mana wannan sana'a ta yin siddi da linzami. Mu ba abin da za mu yi maka sai godiya da ƙara karrama ka. Kaya mu zuwanka alheri ne a gare mu. Maliku Saif ya ce, to wannan shine alƙawari na na farko da na ɗaukar maka, yanzu saura na biyu zan cika maka. Na biyun kwa shine kashe wannan maciji da ya rabo ku da birnin ku. Ko da sarki Ɗalibu ya ji wannan magana tasa, sai sarkin ya ce, haba, ai san wannan ba zai yi ba. Ina gani na baka ka kai kanka inda zaka halaka. Ya kai da ka zo kai mana abin arziki zan bari ka halaka? Ai ba zai yi ba. Domin ba makawa kana shaƙar iskar numfashin macijin nan halaka za ka yi, ba za ka ba. Haka dai suka yi ta buga jayayya tsakanin Maliku Saif da sarki. Shi ya nace cewa sai ya je, shi kuma yana hana shi. Amma ina, ya kafe a kan sai ya je dole. Sai sarki ya haƙura ya haɗa shi da wasu mutane su 10, ya ce su tafi su raka shi cikin birnin gunda macijin nan yake. Haka suka ɗunguma suka tafi. Sarki yana jimamin rabuwa da Maliku Saif domin ya san ba zai dawo ba. Da isassu bakin ƙofar birnin sai mutanen nan 10 suka togace a nan, suka ce da shi, to mu fa daga nan ba za mu ƙara ɗarawa ko ina ba, sai dai ka shiga kai kaɗai. Bai yi wata wata ba ya zare takobinsa ya kutsa kai cikin birnin nan, ya riƙa bi kwararo kwararo yana neman inda macijin nan yake. Yana cikin tafiya sai ya bi wani kwararo kusa da inda macijin yake. Kafin ya ƙaraso daga nesa sai macijin na ya jiyo ƙanshinsa. Habawa, sai ya jawo jiki ya fito kan hanya ya tsaya ya fasa kai. Kai in ka gan shi ka ce kan nasa wata kamfar dutse ce saboda girma da faɗi. Ko da Maliku Saif ya hango shi sai ya tsaya suna kallon juna shi da macijin. Ya ga yadda yake numfashi da hayaƙi na fita. Sai tuna da abin da sarki ya gaya masa na cewa shi wannan numfashi guba ce wanda in ɗan adam ya shaƙe shi mutuwa yake. Sai ya tsaya yana tunanin yadda zai tunkari wannan maciji. Sai ya saba addu'a. Cikin addu'a sai yana cewa, ya Ubangiji, kai ne kake da iko akan komai, kuma kai ne mai rinjaye bisa komai. Na miƙo wuya na gare ka, ina mai kama kafa da annabinka Ibrahim Khalilullah da annabin da zai zuwa ƙarshen zamani, ka bani ikon rinjaye bisa wannan dabba. Yana cikin addu'arsa sai ya ɗaga takobinsa ya kabbara ya kan macijin nan. Ko da macijin nan ya ga haka sai wuf ya kawo masa fauta, sai ya goce ya miƙa masa takobinsa ya fauci takobin. Garin wannan fauta ashe takobin ya yanke harshen macijin. Zafin wannan yankan sai ya sa ya ɗimoto ya juya yana neman gudu. Ganin haka shi kuma bai wata wata ba sai sare kan macijin ya raba kan da jikin. Sannan ya godiya ga Ubangiji bisa ga wannan nasara da ya bashi. Ya samu wata fata ya murgina kan macijin ya naɗe shi cikin wannan fata, ya kinkima ya sabo shi a kafaɗa, ya nufo ƙofar birni inda ya bar mutanen nan da aka haɗo shi da su. Ya zo inda ya bar su bai gansu ba, sai kamo hanya zuwa gindin dutsen nan da sarki da jama'ar gari suke. Sai dai kuma abin da ya gudana na daga mutanen nan 10 da aka haɗo shi da su shine lokacin da Maliku Saif ya shiga cikin birnin wurin maciji. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce da sauran, to wai ku yanzu jiran me muke a nan bayan kun san ba makawa tunda wannan mutum ya shiga cikin birnin nan ya halaka ba zai fito ba. A yan muka tsaya jira ma mun zama shashashai. Ai kawai ku zo mu koma mu ce da sarki wannan mutumin maciji ya kashe shi sakamakon yi masa shishigi da mu ma da kyar muka kuɓuta muka dawo nan. Duk sauran mutane suka yarda da wannan shawara ta ɗan uwansu, suka komo zuwa wurin sarki suka zube suna haki. Sarki ya tambaye su yaya, sai ɗaya daga cikin su ya ce, ai wannan bakon da ka tura mu da shi mu je macijin nan ya taso mana ya yi masa shishigi ya kashe shi tuni, mu ma nan da kyar muka kawo. Mutumin na rufe bakinsa sai sarki ya hango Maliku Saif Ɗauke da ƙunshin kaya a kafaɗa yana tafi. Sarki ya dube sai ya ce, kai can ku, ku dai kun cika maƙaryata. Ku duba bayan ku can, waye yake tahowa? Sai suka waiga gaba ɗaya, ko da suka gano Maliku Saif duk sai suka buɗe baki suna mamaki. Da ƙarasowarsa ya saki ƙunshin na ya faɗi ƙasa tim, ya nemi wuri ya zauna, sannan ya dubi sarki ya ce, ga alƙawari na biyu na cika shi. Ko da sarki ya ji haka sai zumbur ya miƙe tsaye ce, kada dai ka kashe maciji. Maliku Saif ya miƙe tsaye, kwance ƙunshin nan ya buɗe, zai ga kan maciji. Sarki da duk jama'ar da ke wurin suka cika da mamaki da farin cikin kasancewar wannan lamari. Sarki rungume Maliku Saif saboda murna, duk jama'a aka yi ta murna da jinjina Maliku Saif. Nan da nan sarki ya yi umarni aka ɓaɓɓalle shemomi, aka ɗunguma aka koma cikin birni, aka kafe kan macijin na a bakin ƙofar birnin. Da shiga cikin birnin jama'a duk aka wuce zuwa fadar sarki, da zuwa aka zauna ana jira a ji abin da sarki zai ce. Sarki ya ce, wannan mutumin da ya sanadin komawa mu cikin birnin mu, ni yanzu ba ni da abin da zan saka masa illa kawai na bashi sarauta ta. Sarki ya umarni aka ɗauko kundin sarautar ƙasar ya rubuta, ya sauka ya baiwa Maliku Saif mulkinsa. Ya kama kansa ya naɗa masa rawani, ya ɗora masa kambun sarauta, ya cire alkyabbarsa ya yafa masa. Maliku Saif ya ce, ai ni na yi muku wannan ne ba wai don ku saka min ba, na yi muku ne sakamakon karɓar baƙunci na da kuka yi, kuma ni yanzu ba zai wuni karɓi wannan sarauta ba. Dalili ni ba zama na zo yi nan ba, na fito daga ƙasata ne domin biyan wata buƙata ta ba. Saboda haka na ji daɗi, na gode bisa irin karramawa da duk kuka yi min tun daga zuwa na kawo yanzu. Bayan da aka samu 'yan kwanaki da dawa daga cikin birnin, wata rana Maliku Saif ya fito fada ya zauna, sarki Ɗaliku yana zaune kusa da shi. Ana cikin haka sai ga wata budurwa kyakkyawa mai kyawun fuska, ga kyandiri ta ci ado. Hannunta na dama tana riƙe da wani kofi na dinare, a hannunta na hagu kuwa tana riƙe da wata buta ta dinare ita ma. Ta shigo fadar sai ga wasu 'yan mata sahu-sahu suna biye da ita, su ma kowace tana riƙe da kofi da buta kamar yadda ta gaban nan take riƙe da su. Budurwar nan ta farko sai ta gabato zuwa ga sarki, ta tsiyaye ruwan inibi da ke cikin butan nan cikin kofin nan ta miƙa sarki. Sai murmushi ce da ita, ya ke yata, ai ba ni zaki fara miƙo wannan ruwan ba. Sai nuna Maliku Saif ya ce, wannan ya kamata ki fara baiwa ya sha tukuna, ba ni ba. Yarinya ta karkata ta fuskanci Maliku Saif, ta dube shi ta ganshi kyakkyawa, sai begensa ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Haka shi ma yayi duba zuwa gare ta, nan da nan shi ma sai begenta ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Ta miƙa masa kofin nan da ruwan inibi cike, ya miƙo hannu ya karɓa, sannan ya waiwaya ya dubi sarki Ɗaliku. Da sarkin ya ga haka sai ya ce da shi, kada ka ji tsoron komai, ka sha wannan abin shan, domin mu wannan al'adar mu ce nan ƙasar, duk shekara rana irin wannan dukkan 'yan matan ƙasar nan suna zuwa nan fada suna shayar da mu ruwan inibi. Inda a wannan lokaci kuma duk wadda ta isa aure take zaɓar wanda take so mu aurar da su ga mazajenmu. Ita kuma wannan yarinya da ta baka ruwan inibi ba wata bace, 'yata ce ta ciki na, sunanta Jamilatu. Saboda haka ka sha babu komai. Maliku Saif ya kafa kai ya shanye wannan ruwan inibi, sai duk raguwar 'yan matan nan suka yi ta shayar da jama'a ruwa kamar yadda suka saba duk shekara. Bayan da duk suka gama, can sai 'yar sarki wato Jamilatu ta gabato zuwa ga Maliku Saif, ta zo gabansa ta tsaya ta miƙa masa hannunta, ta ce, riƙe hannuna ko na rabota da kai. Ya zuba mata ido saboda bai gane abin da take nufi ba. Ganin haka sai sarki ya ce da shi, kai ko riƙe hannun nata mana, kada ka kunyata ta. Da ya ji sarki ya faɗa haka sai kama hannun Jamilatu ya riƙe. Kama hannunta ke da wuya sai ji sarki ya ce, na amsa maka na baka. Ko da ya ji wannan magana sai tambayi sarki ya ce, me ka amsa min kamar yadda na ji ka faɗa? Sarki ya ce, ai mu a nan ƙasar al'adar mu ce a rana irin wannan duk wanda ya riƙe hannun wata budurwa to yana nufin neman auren ta yake. To shine da ka riƙe hannun 'yata Jamilatu bisa al'adar mu ya nuna kana santa, kana neman aurenta, shine ne kuma na amsa maka na ce na baka. Shikenan yanzu sai a ɗaura aure. Maliku Saif bai musu bai yadda akan za a ɗaura aure, domin dama tun ya kwaɗe ta da Jamilatu. Sai ya tambaye ta ya ce, to yanzu menene sadakin wannan auren? Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ɗan sarki Zayazuna na huɗu, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.